Sabon labari mai mahimmanci sosai ga al'ummar ƙasashenmu na AES, wanda yana da kyau mu saurare shi domin zai ƙarar da mu, wato labari ne ko kuma in kira shi da albishir ma duk ba laifi ba ne. Wasu bayanai sun yi nuni da cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan a ƙasar AES za a samu wata sabuwar amarya, wato sabuwar véhicule blindé wadda aka kira ta début jusqu'à la fin, farko daga ƙarshe, farko har zuwa ƙarshe a ƙasar AES, ba don komai ba domin ci gaba da kare territoire na ƙasashen AES wajen samar da tsaro, zaman lafiya da kwanciyar hankali, da kuma rage dogaro da wasu ƙasashe wajen samar da kayayyakin buƙatu na jami'an tsaro na yau da kullum kamar yadda aka dogara a shekarun da suka gabata. Wani muhimmin labari ne wanda na san zai faranta mamak wato mafi yawancin al'ummar ƙasashen AES. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, muna tunatar da mai kallon mu da sauraron mu kada amince da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye. Wasu rahotanni wanda suke yawo a kafofin yaɗa labarai da kuma muka nutsa akan bincike muka gano sahihancin labarai. Ƙasar Burkina Faso tana gaba da ƙaddamar da wata sabuwar mota véhicule blindé wadda take da salo da sabon tsari daban-daban wanda ya sha bamban da wanda ƙasashen guda uku suka ƙaddamar a kwanakin baya. Idan ba ku mance ba, ƙasar Burkina Faso ita ce ƙasa ta farko a cikin ƙasashen AES wadda ta ƙaddamar da wata véhicule blindé mai kyawun gaske wadda take da na'urori da wasu tsare-tsare da sauye-sauye wanda suka zo da sababbin sauyi a rayuwar véhicule na ƙasashen Sahel. A wannan lokacin muka samu, wato daga baya kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta biye mata baya wajen fito da wasu matasan motoci kyawawa masu fasaha da inganci wanda za a yi amfani da su a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, ko da wurin dutse ko kuma cikin yashi. Wannan ya ƙara nuni da cewa ƙasashen sun shirya ko sun tashi tsaf domin ganin sun rage dogaro da wasu ƙasashe wajen samar da abin da sojojin ƙasashen za su ringa amfani da su wajen tabbatar da tsaro a ƙasashen na AES. Wannan motar da kuke gani ita ce wadda ake tabbatar da cewa 90%, kaso 90 cikin 100 na motar ya kammalu. A halin yanzu wasu 'yan abubuwa ne kaɗai suka rage wanda za a ƙaddamar da su, wanda bayanai sun tabbatar mana da cewa ƙasashen na AES ko ƙasar ta Burkina Faso tana gab da gabatar da wannan sabuwar motar kamar yadda ta gabatar da wata mota a kwanakin da suka gabata. Kuma wannan mota ita ma ta zo da wani sabon salo, wato ana yin su ɗaya bayan ɗaya ne. Daga bisani kuma za a kaddamar da yin su baki ɗaya ko kuma a yi su a jimillanci. Idan ba ku mance ba, kwanakin baya wani kamfani a wata ma'aikata a ƙasar ta Burkina Faso ta gabatar da wannan sabuwar mota, inda ta ce wannan sabuwar mota an yi nasarar yin ta kuma an samu duk yanda aka zana ta an tabbatar da ita. Wato daga bisani kuma za a ci gaba da inganta ta ko kuma a gyara kurakuran da aka yi wajen kaddamar da sababbi masu adadi da yawa wanda za a iya amfani da su a cikin ƙasar ga jami'an tsaro, musamman ma a yankunan da suke fuskantar barazana ta rashin tsaro. Daga bisani kuma ma'aikatar ta ƙara tsunduma wajen zanen sababbin motoci wanda ƙasar za ta iya amfani da su ko da kowane lokaci, wanda wannan yana daga cikin abin da ya ƙara zaburar da hankali ga matasan ya kuma ba su ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da zurfafa bincike da ɓarje basirar su wajen samar da sababbin kayayyakin da ƙasashen za su yi amfani da su. Baya da haka, shugabanni na ƙasashen AES ɗin sun yaba da jinjinawa bisa namijin ƙoƙarin da ma'aikatan suke yi wajen nutsuwa da suka yi da kuma baje kolin basirar su wajen samar da wannan motocin, duk da cewa ba su samu wani cikakken ilimi ko horarwa wadda ta shafi wannan aikin ba. Amma kasantuwar suna da ilimi da kuma ƙwarewa da san abin da sanyin abin a cikin zukatansu, suka mayar da hankali wajen yin wannan aikin. Za mu iya cewa zama ne ya ƙare mana ko kuma wasu alamomi ne suke nuni da cewa ƙasashen a halin yanzu sun gaji da zama ko dogaro da wasu ƙasashe wanda suke ci gaba da tallafa musu ko kuma ja musu aji wajen saya musu makamantan wannan kayayyakin, alhalin su ma suna da damar da za su iya ƙerawa. Mun daina dogaro da kowace ƙasa wajen sayan véhicule blindé face wani abu. Wannan shine kalaman da shugaban Kaftin Ibrahim Traore, inda véhicule blindé ce a cikin ƙasa za a ƙera, ko da kuwa zai kasance a yanzu ana ƙera wanda ba su da inganci, za mu dogara da su, za kuma mu ci gaba da ƙarfafa ma masu aikin gwiwa da kuma ba su tallafin da suke buƙata ko na ilimi ko kuma na yin salalla. Wannan shine abu mahi muhimmanci wanda shugaban ya bayyana ma ma'aikatan da suke samar da véhicule blindé a cikin ƙasar, kuma za a iya kiran shi da cewa abu mai matuƙar muhimmanci ga ci gaba da kuma ƙara baje kolin basira wanda su matasan suka yi. Kuma mun tabbatar da cewa wannan abu abu ne wanda zai ƙara faranta masu aikin rai, zai ƙara faranta musu rai kuma zai ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen baje basirar su da kuma samun tallafi ta hanyar kuɗi wajen siyo kayayyakin da suke buƙata, domin kowace sabuwar ma'aikata tana buƙatar tallafi daga hannun masu shuni. Nan da sati ɗaya ko kuma kwana 5, wato ko kuma sama da haka da 'yan kwanaki kaɗan, muna tabbatar muku za mu kawo muku bidiyon wannan motar insha Allahu lokacin da ake amfani da ita ko kuma lokacin da ake gabatar da ita ga 'yan jarida, wato lokacin da ta gama kammaluwa 100% ga aiki na jami'an tsaro ko kuma ta shirya ma shiga daji domin samar da tsaro ko kuma a yi gwagwarmaya da ita kamar yadda ake sayawa daga wasu ƙasashe. Wannan dai ta zo da sababbin samfari, wato wasu tayoyi da kuma yadda aka yi ta ta ƙarfe gabaki ɗaya, wato domin samar da tsaro da kariya ga jami'an tsaro.
Haka zalika akwai wasu na musamman, wato kamar yadda kuka gani irin wannan na musamman wanda aka yi a 'yan kwanakin baya, sun taka rawar a zo a gani ƙwarai da gaske wajen bayar da tsaro ko kuma wajen bayar da sauyi da sauƙi wajen rayuwar jami'an tsaro a cikin dazuzzuka. Duba da yadda aka samar mata da abubuwa na fasaha wanda za ta ringa taimaka ma jami'an tsaro da kuma sauƙaƙa musu wasu aikace-aikace, kama daga sanin abin da yake gabansu ko abin da yake tunkaro su da kuma leƙo abin da yake nisa mai tsananin yawa, saboda na'urorin da aka zuba wanda suke tallafawa sosai da sosai wajen sauƙaƙa aiki. Wannan babbar basira ce kuma abu ne wanda dole ne mu shinshina ma wannan mazajen faman. Babu abin da za mu iya ce ma jami'an tsaro da ma'aikatan da suka tsunduma wajen aiki na samar da motoci a cikin ƙasashenmu, musamman ma motocin da jami'an tsaro suke buƙata, face mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara basira mai tarin yawa kuma Allah ya taimaki ƙasashenmu a kowane yanayi.